Jinkira alaiha gare ta. In so zai kwanta, in an mai shinhiɗa, shi kwanta bisa shinhiɗar. In ba a yi mai shinhiɗa ba, shi zauna bisa ƙasa, in kwanci na shi kwanta bisa ƙasa, babu ko shinhiɗa. Wa kana annabi ya zan layyinan, mai taushin hali, ya ahu shi na rangwantawa, ya ahu shi na yahewa, wa yasfahu shi na rangwantawa. Wa yabda'u man laqiyahu bis salam. Wa yabda'u kuma annabi na fara ma man laqiyahu, duk wanda ya gamu da shi, bis salam, da sallama. Kuma in ya gamu da mutum, bai cewa shi ƙyale ka sai ka fara mai gaisuwa ko sai ka fara mai sallama. Ƙoƙari shi ka shirge ka yi ma sallama. Wa yusafihuhu, kuma shina ba hannu da wanda ya gamu da shi. Wala yu'rafu, kuma daga cikin ɗabi'o'in annabi ba a sanin majalisahu, wala yu'rafu, ba a sanin majalisuhu, wurin zamansa, min majalisi, daga wuraren zaman ashabihi, sahabbansa. Bai buƙatar wai zan shi na da wani wurin zama keɓance wanda kowa bai da damar shi zauna nan sai shi. La'annahu, don shi annabi, haisu intaha bihil majalisu, duk inda majalisa ta tuƙe da shi, to jalasa, nan za ka zauna. In ya iso duk bakin inda an cika wuri, bakin inda ada wurin zama duka, wanda ya dace da shi nan zai zauna. Bai cewa sai wani wuri wanda a fuska, wani wurin da a tsakiya, duk inda ya dace da bakin inda aka zauna shi nan zai zama. Wa akasaru julusihi, mahi yawan zaman annabi, ila alqiblati, zuwa ga alqibla. Kuma in zai zauna mahi yawa, zai zauna shi fuskanci alqibla. Wai kullum kuma annabi na girmama da duk wanda ya shigo annabi. Kuma duk wanda ya shigo annabi sallallahu alaihi wasallama zai girmama shi, shi mutunta shi. Wa yusiruhu, shina zaɓen wanda ya shigo bil bisati da shinhiɗa, wal wisadati da majingini. Kuma in ka shigo, in ga shinhiɗa, sai shi tura ma ita, kai ka zauna. In ga majingini, sai shi miƙa maka ka jingina. Wa yuɗihi, kuma shina ba duk wanda ya shigo nasibahu, rabonsa, bil bashashati, da sakin huska. Shina ba shi rabo ne na girmamawa, shina ba shi rabo ne na wani abin rabawa, kuma tare da sakin huska, babu gintsewa. Wa yukanni, shina kinaya ga ashabahu, sahabbansa. Kuma don girmamawa, don kinaya, a ce mutum abuwa ne, to nau'i na na girmamawa. Irin su Abu Huraira, irin su Abu Turabi, kina da yawa sahabbai ne kinaya, abuwa ne, abuwa ne. Wa kana ab'adan nasi, annabi ya zama mahi nisan mutane galaban hushi, kamin shi hushi da wuya. Wa asra'ahum, shi an mahi gaugawan su rilan yarda, ga saurin amincewa da yarda, ga wai hushi. Wa kana ya zan annabi ya zan ar'afan nasi, mahi tausan mutane bin nasu ga mutane, ya yi kowane mutum tausan mutane. Wa anfa'an nasi, kuma shi an mahi unhwanin mutane lin nasu ga mutane. Kuma duk wani mutum mai unhwanin jama'a, annabi ya yi shi unhwanin jama'a. Wa amila annabi, ya yi aiki ma'ahum, tare da su, biyadihi, da hannunsa, fi hafril handaki, ga gina handak, ramin birni. Sanda kahirai sun kai gayya, sun ka kiri juna ko ina, sun kai gayya runduna babba don a taho a cire annabi da sahabbai ne da magarin Madina gaba ɗaya. To lokacin da sun kai gayya ɗin nan don su cire Madina, yaƙi bai da gaba. To annabi mutum na mai shawara, bai komi sai ya shawara in ba umarni na daga Allah ba. Ina shawara da sahabbai na hatta lalura gida ne, hatta abin da ya shafi matsalar gida ne.
In wanda karɓar shawara na yana shawara da sahabbansa, saboda Allah ya ce mishi wa shawirhum fil amri, ka daɗa shawara da su akan al'amari. To ya shawara me ya kamata ya an ka ba da shawara, an ga ya ba da shawara, sai Salmanul Farisi ya ce shi can Farisa ƙasar su in an samu irin wannan matsala, har da aka yi ramin birni aka gewaye gari da rami inda doki bai iya tsallakowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi shawarar Salmanul Farisi, an ka ana gina ramin birni. To kaga duk dai cikin karanta su ana na Annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawun ɗabi'u ne. Salmanul Farisi dai ba asalin ɗan Madina ba, mutumin Farisa na, baƙo na. Salmanul Farisi talaka na, har ma can harko bawa na an ka samu ya samu ya tsayota, watan tsayotaccen bawa na. Amma kaga Annabi yana karɓar shawara kowa, har zama yin mutane masu shugabanci an yi sauraren babban mutum, wani kowa ta da hannu ya sun magana sai ai ba a ganai ba. To shi Annabi kowa mutunta shi kai, kowa girmama shi kai. To haka shawarar Salman Farisi ta ba da a gina handa ramin birni. An ka ce ana gina ramin birni, har da hannu ne Annabi ya gina tare da sahabbai, musamman inda ya yi wahala nan shi kai. An ce an kai ga wata kuriya, wata babbar kankara ana gina, an zauɗa nan ta mamaye, an zauɗa nan ta mamaye, ta hana kenan a wuce. Sai aka ce kuriya a iske babban babban halalin kankara da bai taɓuwa. An ka ce an ka faɗa ma Annabi ta to ga an kai ga wata kuriya, wata babbar kankara ta mamaye duk inda ya kamata a gina, duk inda an ka zauɗa ana ganin ta. Annabi ya ce a gwada mai ta, an gwada mai, ya ɗauki dunduru su a ce diga, ya buga ya sare ta, sai ta roshe ta kuma a waya shi, ta koma a waya shi. Allah ya ƙara mu albarka ta. Shi na ya ce wa amali ya aiki ma'ahun tare da su da yadda da hannunsa fi habril handaki, ga gina handa ƙaramin binni. Wai za kama yin majalisihi, in Annabi ta daga majalisarsa, ƙala sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. In ya zanna duk ga majalisa, in ya tashi sai ya faɗi haka: subhanaka Allahumma, subhanaka, tsarki ya tabbata ma, Allahumma ya Allah, tsarki ya tabbata ma, wa bihamdika, tare da gode maka, ashhadu, na shaida, na tabbata, Allah ilaha, ba abin bauta ma da cancanta, illa anta, sai kai, astaghfiruka, ina neman gafara gare ka, wato ina tuba alaika gare ka. Abin da sai karanta kenan in ya tashi daga majalisa. Wa kanat aynahu, idanunsa ta zamo kasirar dumi'i, mai yawan hawaye, mai yawan kuka na saboda tsoron Allah. Kwashi ka sanin Allah ya hika tsoron Allah. Wala ku dariya Annabi a taba sun murmushi, ba shi dariya ha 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 kamar da suka yi hakun la ta faɗi, ya ka ta murmushi. A kasaran nasu, amma shi an mahi yawan mutane taba sun murmushi, ya yi kowa murmushi, sannan da ya fuskance ka zai fuskance ka da fuska mai sakin fuska mai murmushi. Wala ya kulu da'amal harra, Annabi ba shi cin abinci mai zahi, sai shi dakanta sai ya huce. Wai kulu hina ta annahu hakika abinci mai zahi gairu zi barkatan, ba ma abuci albarka na ba. Waya kulu shi na ci min malihi, daga abin da a gabansa, kun bai miƙa hannu gaba ga wani, gehen gaba gare hika ce. Wa ahabu ilaihi, abin da ya yi soyuwa ga Annabi min da ɗamin abinci, Allahu nama, shina son nama ƙwarai da kuma irin su zuma. Wa yuhibbul qar'a, kuma shina son tsana. Tsana wani abinci, wani ɗan duma na haka, shina tsawo hakan ga zolo-zolo haka, wani yana da ƙurzuna-ƙurzuna ga jiki hakan ga, sai aka ce matsana. Ana dafa shi in yana sai shi lumbuce hakan ga, yana sauƙin ci. To Annabi yana son tsana. Wani galibu kuma Annabi na fushi Lirabbihi, don ubangijinsa. In ka ga ya fushi, to an taɓa hakkin Ubangiji. Amma wala yaghdabu, ba shi fushi, li nafsi, don kansa. Don ai mai laifi in dai shi an ka bai fushi, amma in hakkin Allah an ka taɓa, to nan an gana fushi ne. Wa ya'kulu, kuma shina cin ma halara, duk abin da ya samu. Bai kyama abinci ce ani ban son abinci kaza ko ban jin daɗin abinci kaza ko abinci, a'a, duk abin da ya samu ya sauka cikin abin nan shi shi amfani da shi. Wala ya tawara'u an maɗamin, wala ya tawara'u, ba shi kyama an maɗamin ga abinci halali inda ya zan halal, inda abinci halal na, to duk wanda shi bai kyama ta. Wa ya'kulu dajaja, annabi na cin kaza. Wa tsaira, kuma yana cin tsuntsu, allazi, irin tsuntsu ne yasa da aka farautowa. Wa yuhibbu dubba, kuma shi son dangin duma, irin su kubewa, irin su kabushi, irin su duka su a kira dubba, kuma shi son su. Wala yakulu suma, annabi bai cin tafarnuwa, wala basal, bai cin albasa, wal korata, bai cin koda. So danga duka abubuwa na masu sa baki shi wari, wanda haka annabi bai son wari a binki, bai cin tafarnuwa, bai cin albasa, bai cin koda, su duk nau'i gudana, yanayin su na kusa ga juna. In ka ci su sai ka daɗe ana jin warin su tare da kai. Wa ma zamma da'aman qaddu, wa ma zamma, annabi bai zargi da'aman abinci ba qaddu da ɗai, bai zargin abinci. Wa kana lahu qas'atun, shina da wata babban akushi lilluyu don baki, da yake mai yawan baki na, shina da wani babban akushi, ya hamiluha arba'u rijalin, arba'u rijalin, namiji huɗu, ya hamiluha suka ɗauka ta. In an cika ta da abinci mutum huɗu ka ɗauka a to aje a daɗe ana ci jama'a baki. Wa kana lahu mir'atun, annabi shina da madibi wanda da aka diba a dibi huska. Wa mishtun, shina da mashaci. Wa miqranun, shina da alkamashi. Wa siwakun, shina da asawaki. Wala yatanaffasu fil ina'i, annabi bai sheɗa cikin moɗa, cikin abin shan ruwa. In shina shan ruwa, in zai sheɗa kwaɓe kai ne suka sai ya sheɗa, sannan shina koma aza, shi koma aza, ba ya sheɗawa baki ne na kai ga abin shan ruwa. In shariba, in ya sha. Wa kana ya zan idza atamma, in ya rawani, arha, shi sassautar da imamatahu, rawaninsa, baina katafaihi, tsakanin kafaɗu ne. In ya rawani, shina sakin abin ganin rawani bayan kafaɗu ne. Wa kana kummuhu, hannun riga annabi ya zan ila rusughi, zuwa ga wuyan hannu, bai wuce wuyan hannu, bai zuwa ga kanun farsa ko abin nan. Wa ɗulu rida'ihi ko? Wa ɗulu, tsawon rida'ihi, mayahinsa, sittatu azru'in, zira'i 6, fi salasin, a cikin zira'i 3, shibrin da taƙa. Sakin ta ƙoshi aka ce mata taƙa. Kana izaruhu, kyankyan din annabi ya zan arba'an, shi ko zira'i 4 wa shibrin da taƙa. Shi an daga faɗin zira'in da zira'i 2. Zira'i 2 wa shibrin da taƙa. Walam yanha, annabi bai hana kulla launin, kowane launi ba, min libasi, na tufahi. Lakin sai dai yakrahu, shina ƙin al'ahmara, mai ja, alhalisa, mai tsananin ja, li ashabihi, ga sahabbansa. Bai hana kowane irin launin tuha ba, amma shina ƙin a matsayin karhanci, shina ƙin tuha mai ja, mai tsananin ja, ja tsintsa ga sahabbansa. Wa kana lahu sarawilun, annabi ya zan shina da wando. Wa yalbasul hatima, shina sa alhatimi, zobe kenan. Wa yaj'alu, shina sanya khussahu, wato fassin zobe, ɗan kan nan nashi, in ja na ai ja, in ɗora na huska abin ga ɗin nan. Fassi ɗin san suna ne, ɗan tamban nan na zobe. To shi mai da fassinsa, ya Hausa ce? Kan zobensa. Wato waje an shi mai da fassahu kan zobensa, mimma yali, daga abin da kamin kafahu tahinsa. Kuma wajen hannu shi ka mai da kan nan, ba wajen da aka gani ba. Wajen tahi shi ka mai sai ba nan baya ba. Wa yataqanna'u, shina lulluɓawa bir rida'ihi, da mayahinsa, taratan wani lokaci, wa yatruku, kuma shina barinsa Ala katafi, ga kafaɗunsa, ukura, wani lokaci. Wani lokaci na yaha mayahinsa kamar da aka sa alkibba a baya. Wani lokaci shina aza shi kamar da wasu limamai suna haka nan. Wani lokaci su aza kafaɗa, wani lokaci kuma su abin nan. To annabi shina haka nan, shina lullubawa kuma shina aza bisa kafaɗarsa. Wa kana kasiran mimma yaltahil amamata. Wa kana annabi zan kasiran da yawa, kasiran da yawa mimma yaltahi daga abin da kan al-imamata rawani min tahtal hanaki, ƙarƙashin haɓa. Shina irin naɗin da aka bi shi haka tahtal hanaku ɗin nan, ai hakan gare shi. Wa yakunu ma ashabi, wa yakunu annabi na zamowa ma ashabi tare da sahabbansa, wa azwajihi da matansa, kawahidin kamar ɗaya minhum daga cikinsu. In yi to cikin sahabbansa kamar ɗaya daga cikinsu, bai nuna bambanci. In ya to cikin iyalinsa, cikin matansa, kamar ɗaya daga cikinsu, bai nuna bambanci. A nuna bambanci, ka nuna dole sai an girmama ka, ko sai an baka wurin zama na daban, ko ba a da halin a sha ruwa da abin da aka shan ruwa da shi, ko ba a da halin a zauna bisa ga abin da kaka zama da shi. Bambanci dai tsakaninka da jama'a ka bayyane, to annabi ba shi haka nan. Wa yakunu fi safari, annabi shina zama a cikin halin tahiya, fi saqati ashabihi, wato a ƙarshe ƙarshen sahabbansa, bai zama can gaba, bai da labarin na baya. Da ajalul munqadi'ina, don masu yankuwa waɗanda za su kasa ko za su abin nan, wayar da hukun shi kwarganta su. Bai ta tafiya, bai taɓa tun abin da a baya. Shina inda suka iya fahimta kowa, in wasu sun kasa shi kwarganta su. Waya da ushina addu'a lahum gare su, kuma shi musu addu'a. Wa kana thiyabuhu, tuwayen annabi ya zan hokal ka'abaini, bilbisin idon sau, bai sa tufa ha shina jan ƙasa. Tuwayen sa birbishin idon sau, bai sakowa ha ƙasa balle ya ja ƙasa balle ya tabin najisa. Tuwa na jan ƙasa, su masu girman ka na kenan. Wa kana lahu sawbana, kuma annabi ya zan shina da sutura biyu waɗanda ya tanada lil juma'a, don juma'a ha khasatan keɓe. Ya tanadi sutuwahi guda biyu waɗanda suke don juma'a ya tanade su. Wa yalbasul qalanisa, annabi na sa hulla tahtal ama'imi, ƙarƙashin rawani. In zai rawani shi sa hulla, sannan shi rawani bisa gare ta. Wa bi gairi imamatin, kuma annabi na sa hulla ba tare da rawani ba. Shina sa hulla shi naɗa rawani, shina sa hulla ba tare da rawani ba. Wa ɗolu firashi, tsawon shinhiɗansa, zira'an zira'i, aw nahwahu, ko abin da ya kama da zira'i. Wa arduhu, faɗinsa, zira'un zira'i, wa shibrin da taƙa, aw nahwahu, ko abin da ya kama da shi. Wa yanamu, kuma yana kwana bisa ga ita wannan shinhiɗa mai wannan sufa. Shi wa yashrabu min haɗin yana ganin na can na gaba ya ɗauko ya kawo nan. Wa kana ya zan qalilun, wa kana ya zan yaqilu, shina kwana rana alal hasiri, bisa ga tabarma, wa da hushi kadai, tabarma kadai, laysa tahtahu shay'un, ba wani abu bisa ƙarƙashin tabarma ɗin nan. Walahu mudahharatun, shina da abin kama ruwa a ta buta alwala hakan ga. Shina da abin tsalki min fahari na kasko. Ya tawalla shina alwala, wa yashrabu, shina sha min hagar, to wa yashrabu min hadan shina ya kada ce kuma bin nan. Wa yashrabu min hadan da ya sace nan ga, to wannan shine malinsa. In walahu mudahharatun, shina da abin taɓa ruwa, abin tsalki min fahari na kasko, ya tawalla shina alwala, wa yashrabu, shina sha min hada gare ta. Wa kana annabi ya zan ya kulu, ina cewa, ina ce ma jama'arsa, la tuballighuni an ashabi illa khairan. La tuballighuni, kada ku sadar da magana komi da gare ni, an ashabi, daga sahabbai na, illa khairan, sai alheri. Kada wanda ya taho min da wani tsegumi ko ambaton wani aibi na sahabbai na. Duk abin da za ku taho min da shi, ku taho min da alheri. Wa inni haqiqa ni uhibbu, ina so an ahrija in hita ilaihim, zuwa gare su, wa ana ni salimu sadri, ina mai tsalkakakkar zuciya. Ina son in sadu da su ko in hita daga wurin su, babu wani abu ga zuciyata dangane da su. Saboda haka ku bar kamin tsegumin su, ko mu za kamin dangane su, kamin alheri. Wa yusallimu, annabi na sallama ala sibyani, ga yara. Ko da yara bai ɗauka yara na shi tabbatun shi wulaƙanta, sai ya ce musu assalamu alaikum, shi musu sallama. Su ga cewa suna da muhimmanci kuma an girmama su.
Wai ba su duhun suna shinhiɗa musu huska. Wala yanzuru, ba ya tsawace ahadan mutum guda, illa an haram, sai ko zai aikata haramun. Bai tsawace kowa sai in haramun za ka aikata, nan ya tsawace ka kada ka aikata haramun. Wai sami annabi na sa suna ga dawabahu, dabbobinsa, wa silahahu, da makamansa, wa mata'ahu, da kayansa. Dabbobinsa duka, da jakinsa, da taguwarsa, da makamansa, duk suna gare su. Ina ko da aka ce kasawa uku, inda aka ta halartar kasawa, to duk dabbobi ne sunan da ke gare su, makamai ne sunan da ke gare don saukin ɗaukowa, a ɗauko abu kaza ko a kama dabba kaza. Wala yanamu, kuma annabi ba shi kwana, illa idza da'athul hajatu, sai buƙata ta kire shi, ila nawmi, zuwa kwana. Kun ba kwanta ɗaya na jiran kwana ya taho, kawai da muka yi. Son kwana kenan. Sai lalura kwana ta riga ta kama, kwana ya taho, shi shi gwargwadon lalura. Ko ya namu, shi na kwana shi annabi, ala janbihil ayman, ga tsagin jikinsa na dama. Gaira mutamallin ko? Gaira mumtali al-batn, ko yana ba mai cikakken ciki ba. Kun bai cika ciki tim. Ba mai cikakken ciki ba, min da'ami, ga abinci, sharabi, da abin sha. Bai cika ciki ne tam da abinci ko da abin sha. Wala yattakhidhu fursha, ba shi riƙa shinhiɗu almurtafi'ata maɗaukaka, kun babu ruwa ne da maɗaukakin shinhiɗa ta alfahari. Wa yala'u, shi na aza haddahu, kundukukinsa, alal wisadi, majingini. Wa yanamu, annabi shi na kwana awwalal layli, farkon dare. Wa yaqumu, shi tashi nisfahu, rabin dare, wato don ibada, hina yasihu diku, lokacin zakara ka kyara. Awwalan, kyarar zakara da farko. Wa kana, annabi ya zan yuhayyi'u daharata, wato shi na tattalin tsarki, minal midharati, daga abin yin tsarki. Was-siwaki, kun yana tattalin asawaki. Wala yakilu zalika, ba shi dogarar da wannan ila hadimihi, ga hadiminsa. Bai cewa sai hadimi ya tattalin mai ruwan alwala ko sai hadimi ya tattalin mai asawaki. Illa lil lalura, sai bisa ga lalura. Wa kana, annabi ya zan, la yaqudu, ba shi zama, fi baitin muzlimin, ga ɗaki mai duhu, hatta yula'u, sai an haskaka shi lahu, gare shi, bis-siraji, da hitila. In to ga ɗaki mai duhu, bai shiga ɗaki mai duhu shi zauna sai an haskaka ɗaki an ga shi. Wa kazalika, kuma haka nan, yaf'alu sahabatu, sahabbai ka aikatawa, al-khulafa'ur rashiduna, wanda khulafa'ur rashiduna. Su ma sahabbai na Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, su ma haka suka yi. Qala Ummu Salamata, Ummu Salamata ta ce, kana firashi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi baiti nahwu mimma yala'ul insanu fi qabrihi. Ummu Salamata ta ce, kana firashi Rasulillahi, shinhiɗan manzo Allah sadan sallallahu alaihi wa sallam, fi baiti, cikin ɗaki na, nahwu, tankaci, mimma yula'u, daga abin da aka aza al-insanu mutum, fi qabrihi, cikin kabrinsa. Dan faɗin shinhiɗa ta yi, inda sa kwanci kamar gwargwadon irin da aka aza mutum cikin kabrinsa. Wa yaqulu, kuma annabi na ta, idza nimtum, in kun ka nihin kwana, fa atfi'u, ku bice, surajakum, fitilunku. Fa innan nara, hakika wuta, aduwwun, maƙiyata, lakum, gare ku. In za ku kwana, ku zan ka kashe wuta, ku kashe hitila. Wuta maƙiyar ku ta. Da yawa cikin kwana ta wani tasiri ta kai ga wani abu wanda ba a ɗama ta kai gare ta, gobara ta tashi. In ana kwana a wani dangantaka a gare ta da shayaɗinu, in ta yi wani abu sai ka ji mamaki. Saboda haka in za a kwana a kashe hitila, kar a bar hitila na ci. Sannan ko ga tsaro, in ka kashe hitila, mai laɓaɓowa ko ɓarawo na ko na azzalumi na shakka shi kai. Falke kake, wani haka duba ka ga da ka cikin shakka shi ke bai, amma in ga ta sai da ƙarshe ka sai ya ga duk halin da kake ciki. Wanda haka komai annabi ya yi hikima a ciki. Wani ruwatan, ga wata ruwaya, la, ina ta la tatrukun nara, Kada ku bar wuta hi buyutukum cikin ɗakunan ku hina tanamuna lokacin za ku yi kwana. Ko ba hitila ba, in a misalin murhu shina da wuta ko wani abin da shina da wuta, in za ku kwana abin a yayyafa mata ruwa, kada a ƙyale ta haka nan, haɗari gare ta. Da kuma an canza lokaci muna Allah shi guda mu lokaci na tahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum. Ba ya tsoron basara ke da mulki don mulkinsa, bai walakanta talaka, kuma bai tsoron basara ke don sarautarsa.